To duk abin da za mu faɗa a cikin mafi yawan inkarin da ake wa ɗariƙa, muna faɗa ne don waɗanda suke baina baina. Da yawa za ka ji mutane suna cewa an ruɗa su, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Zan magana ne akan wani mutumin Kano da na sa bidiyon shi, in an gani za a san sunan shi, amma tun da ban sa bidiyon shi ba, ba laifi in na kama sunan shi. Lawal Triumph ya yi wata magana kwanan nan, yake cewa wai 'yan ɗariƙu yana daga abubuwan illolinsu suna ɓoye littattafansu, ba sa karantarwa, saboda littattafansu akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. Wannan abin da ya faɗa nau'i ne na ha'inci, nau'i ne na ha'inci. Yanzu misali, a nan makarantar nan muna karantar da Ruhul Adab. Littafin waye? Littafin Shehu Ibrahim. Yana magana dama akan Shehu Ibrahim, ina zato. Mun fara karantar da Raf'ul Malam. Littafin waye? Littafin Shehu Ibrahim. Ni na karantar da Tabsiratul Anam a social media tun daga farko har ƙarshe. Darasi ɗaya ko biyu ya rage in sauke ta, ban sauke ba. Littafin waye? Littafin Shehu Ibrahim ne. Diwani wanda Shehu Ibrahim ce shine samarar rayuwar shi, a ina ne yanzu diwani bai je ba? Kila har a waye shi yanzu in ya daga akwai diwani. Ana karantawa a rera, ana karantawa a fassara. Haka ne ko ba haka ba? To ya yi mentioning wasu littafai guda biyu, ya ce a je a karantar da Jawahirul Ma'ani mana, a karantar da Kashiful Ilbas mana. To kadai dan ba a karantar da Jawahirul Ma'ani ba masalan, ko ba a karantar da Kashiful Ilbas ba misali, sai aka karantar da wasu, ya yi warantin cewa yan ɗariƙa suna ɓoye littattafan su ba sa karantarwa. To menene dalilin shi na zaɓen dole sai Kashiful Ilbas ko Raf'ul ko Jawahirul Ma'ani? Kafin in ba da ansa akan wannan, ya kamata ya san cewa su ma a nasu littafan akwai wanda ƙarya suke su zo su karantar da shi, su sa shi a duniya su karanta, ba za su iya ba, ko malaman su suka rubuta. Tun da nake ban taɓa jin ɗan izalan da ya ɗauko Kitabun Ruh na Ibn Qayyim ya karanta, ban taɓa ji ba. In sun isa su sa su karanta. Ban taɓa ganin ɗan izalan da ya ɗauko Madarijus Salikin na Ibn Qayyim ya karantar ba. In sun isa su ɗauko su karanta. Ban taɓa ganin wanda ya ɗauko littafin Al'ubudiyya na Ibn Taymiyya ya karantar ba. Yana da Al'ubudiyya, su ɗauko su karanta. Majmu'ul Fatawa ɗin nan, in sun isa su ɗauko Al-Mujalladul Hadi Ashara, mujalladi na 11, wanda kusan akan tasawuf Ibn Taymiyya yayi shi, su ɗauko su karanta. Abinda suke zargi suna ce gashi Ibn Taymiyya da kanshi ya faɗa a cikin Al'ubudiyya, wannan Ibn Qayyim ya nakalto a cikin Madarijus Salikin, ya kuma maimaita Ibn Taymiyya a Majmu'ul Fatawa ɗin shi, cewa akwai wani matsayi da bawa yake kaiwa ya ce ni ne Allah, in ji Ibn Taymiyya. Wallahi azim yana cikin littafin nan uku na faɗa, ya ce kuma bai kafirta ba. Hali wannan shine Ibn Taymiyya. Su ɗauko su karanta waɗannan wuraren. To abu biyu ne, ɓoye ilimi ba shi yake nuna ilimin bai da kyau ba ne, marahil ne, marhala, matsayi ne. Yanzu mu ɗauki malamanmu na Malikiya, za a karantar da za ka ga ka zo public kaga an sanya Ahalari ana karantarwa, Risala ana karantarwa, Ziya ana karantarwa, Muwatta Malik ana karantarwa da sauransu. Amma da wuya ka iske a irin wannan karatun ana karantar da Mudawwana, sai dai in ka je zaure malam ya karantar da kai Mudawwana da sauran waɗannan manyan littafan na Malikiya. It means Mudawwana illa ne, sharri ne a cikin ta, shi yasa ba a karantar da shi public. Mutane retin kwakwalansu ake yi. Ilimin tasawuf ɗin nan da ake ta magana akan shi, shi fa ilimi ne wallahi bai yi bambanci da ilimin fiqh da usulul fiqh ba a zahirin shari'a, ba su da bambanci. Me nake nufi da ba su da bambanci? Yau idan malamin fiqh ya zo ya ce maka hukuncin abu kaza kaza, in ka tsare shi ka ce sai ya kawo maka, yanzu misali sai da ake koya mana farillan alwala guda bakwai ne, ba haka ake koya mana ba tun daga ibtida'iyya? Yau in ka tsare malamin fiqhu ka ce ya kawo aya da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu inna fara'idhas salati sab'atun, wallahi babu ita.
Ka kawo hadisi da manzo Allah ce fara'idul wudu'i sab'atun, babu ita. To malam fiqhu ƙarya yake da ya ce bakwai ne? Amma aya zahiri ƙarara, hadisi zahiri ƙarara, babu. To malamin fiqhu na ka samu wannan? Ya ce maka na bi Qur'ani da hadisi wani irin bi daki daki wanda kai baka mai irin shi ba, sai na gano kaza farilla, kaza farilla, kaza farilla, da na haɗa sai na ga bakwai ne ba ta takwas. Kai ma da za ka yi irin yadda na yi za ka isko abin da na isko. Ba abin aka bar shi a fili ba, sai da muka yi aiki muka gano. To yadda waɗannan malaman fiqh suka yi aiki a zahirin shari'a, suka gano abin da suka gano isti'nasan bil Qur'an, suka yi istidlali da Qur'ani, haka malaman sufanci a ilimin gyaran zuciya da saduwa da Allah suka yi wannan aikin a Qur'ani da hadisi, suka isa zuwa ga iliminsu. Don haka abin da suke ruɗa hankalin jahilai da shi, wallahi ba abu ko ɗaya baƙo wajen shari'ar Alƙur'ani da shari'ar hadisi, ko in ce wajen Ƙur'ani da sunna. Kaɗai dai wasu dalilai ne na ruɗan al'umma yasa suke yin abin da suke yi. Ni kiran da nake yi, abin nan ba kayan zafi ba ne. In har ka tabbata a cikin abin da kake faɗa wa mutane akwai wani abu na rufa-rufa kawai don ka yi intisari wa ƙungiyarka, ka soki wata ƙungiyar da ba ita kake yi ba, to ka san ka ha'inci Allah, ka ha'inci manzan Allah. Zaman da kake da sunan malanta, cutar da kanka kake yi, kana cutar da al'ummar manzan Allah.